Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na malam, za mu so mu ji yaya suna?
Sunana Ahmad Rabiu Ahmad.
Na Malam Ahmad, za ka iya gaya ma al'umma me dalilin fitowarka?
Eh, dalilin fitowa ta saboda abin da aka yi wa Falasɗinawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce duk abin da ya shafi dan uwanka musulmi to ya shafe ka ne. Shi saboda haka muka fito saboda mu nuna bakin cikin mu da abin da ya samu yan uwanmu Falasɗinawa, shine dalilin fitowar mu.
To malam, mutane za su ga yanayi na rashin hannu za mu ce kenan, kuma sun ga kun fito don nuna goyon bayan ku ga al'ummar Palestine.
Eh, Allah ta'ala daman shi ya fi kowa son ka, shi kuma ya mai da mu haka. Saboda haka da ya mai da mu haka bai ce kuma kar mu yi ibada ba. Ya ce mu tsaya mu yi ibada har ƙarshen rayuwarmu. Saboda idan muka zauna a gida to me muka yi din? Tunda Allah ta'ala yana cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Saboda haka ne yasa muke fitowa duk inda ake wani abu wanda ya shafi musulunci, to muke iya bakin ƙoƙarinmu mu fito ko mun zafi ko mun ruwa, insha Allah.
To me zaka ce da al'umma da suke ganin kamar wannan fitar kamar sai wasu ɓangare kamar na Shi'a su ne suke fitowa don nuna goyon baya da su al'ummar Palestine?
To illa dai wannan zan ce kamar an toshe basira ne. Domin duk wanda yake kallon duniya ya san cewa ba musulmi ba ne suke fitowa neman yanci kawai. So da yawa daga kiristocin kana dubawa zaka ga masu fitowa neman yanci. To amma kai na menene naka? Saurin me kake? Ka zo ka yi abin da ya dace ka yi. Allah yana kallon ka. Saboda haka ina jan kunnen waɗanda ba suka makara, ko musulmi ne ko kirista ne, neman yanci ake. Mandela ai ba musulmi ba ne. Ya tsaya ne ya nemi yancin shi. Saboda haka har yanzu duniya tana yaba mar ta kowace irin siga. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana da musulmi da wanda ba musulmai ba su fito su tausaya wa waɗannan raunanan da ake kashewa a cikin wannan abu.
To malam, muna godiya.
Insha Allah, ni ma ina godiya.
Ku ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV don ganin yadda muzaharar Kudus take gudana a garin Kano. A naku har kullum Mustapha Ibrahim Bichi nake cewa a ci gaba da kallon wannan tasha mai farin jini ta UG Channel TV. UG Channel TV ta kuci.